Wasinu na tasin, ita dama daga cikin siffofinsa dole ta kasance mahmusun, rikhwun, mustafilun, safiriyun, munfatihun. Sai ya ce fala yumkinu an yujma'a ila ta'i, ba zai yiwu a haɗawa ta'un harfin wata harfi da yuqabiluha zai zama a mazauninsa kasini face sin, shi yasa aka ce tasin, ko kuma wal ha'i face ha, shi yasa aka ce taha, domin su biyu ɗin nan jama'a sifatil hurufi, sun tara siffofin harfofi gaba ɗaya. To wani annabi ya gaya masa wannan? Muna da nikashi ta musamman, hiwar ta musamman da in izalan nan, tafsiransu da suke yi da kuma fahimtansu da suke ɗaukawa, daga ina suke ɗaukawa? Shin suna tare da wa'annan ne ko kuma ba su tare da su? Sai mun samu zama ɗaya da su, mun tabbatar da wani abu guda ɗaya, ko su zamanto suna tare da magabata ko su zamanto suna tare da wa'annan. Musan mafita, mu samu mafita, musan manufa da suke nufi a cikin kira da suke yi wa mutane. Ga kuma abin da suka ƙara cewa akan wayannan harfofin, suka ce wa ta'ammali suwar allati ishtamalat ala al-huruf al-mufrada, musamman surori da suka fara da harfofi guda guda, irin su qaf, irin su nun. Sai ya ce kaifa tajiduha mabniyatan ala al-kalimat al-qafiyati. Dalilin da yasa aka sanyawa wa'annan surorin suratu qaf, suratu nun, ba dan komai ba ne, dan iya fahiya ala al-kalimat al-qafiyya min dhikri al-Qur'an, face kalimomi da suke ciki yawancinsu suna da kafun, kafun, kafun. Sai ya ce in ka duba a farkon maganar ya ce kaf, sai ya ce me? Wal qur'anil majid. Sai ya ce wal khalqi, afa'ayina bil khalqil awwal, wal qurbi min ibni adama. In ka duba wa nahnu aqrabu, wa talaqqi al malakaini qawl al abdi idh yatalaqqa al mutalaqqiyani, duk a cikin su akwai qafun. War raqibi, wa ja'at sakratul maut bil haqqi dhalika ma kunta minhu tahid, wa nufikha fi suri dhalika yawm al wa'id, wa ja'at kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid ila akhir was-sa'iq wasa'iq was-sa'iq. Ita ma tana wannan kalmar ma tana da kafun, tana da kafun, raqibun wa atid, da kuma qarin, da ilqa'u fi jahannama, alqiya fi jahannama, wai akwai kafun a cikin wannan kalimar. Wat taqaddumi bil wa'id, ita ma akwai kafun a cikin kalimar. Wal muttaqin, hadha ma wa uzlifatil jannatu lil muttaqin, ita ma akwai kalimar nan kafun a ciki. Wal qalbu ma yalfizu min qawlin, ita ma akwai kafun a ciki. Wal quruni wat tanqibi fanaqabu fil biladi, ita ma akwai kafun a ciki. Wa tashaqquqil ardi yawma tashaqqaqu al-ardu, wa ita ma akwai kafun a ciki. Wa ilqa'ir rawasi, sai kuma ya ce wa busuqin nakhli wan nakhla basiqatin rizqan lil ibadi wa huquqil wa'idi fa haqqa wa'idi. Sabida wa'annan kafu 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 da suke cikin kalmomin, shi yasa aka kira su da suratu Qaf. To ya ga musu? Wa ya ga musu? Sai kuma ya ce wa sirrun akhar, ga kuma wani sirri daban. كل معاني هذه السور مناسبة لما في حرف القاف من الشدة والجهر والعلو والانفتاح. Yace duk ma'anoni da suran nan ta kunsa, duk ma'anonin suran nan, kalimomin da suran ta kunsa, sai ya ce in ka duba suna ɗauke da alama ko siffa ta ainihin wa'annan harfofi, kaf ɗin kenan, ko kuma in ce taha ɗin kenan. Sai ya ce munasiba lima fi harfil kaf. Ka gani in ka ce kaf ɗin nan akwai shidda a cikinsa, akwai kuma jahar a cikinsa, akwai kuma uluwu, akwai kuma al-infitah gurin kiransa kenan. Tana ɗauke da wayannan siffofi guda biyar gaba ɗaya. Kasancewar haka, to duk ma'anonin kalimomi da take da suke cikin wannan suran suna ɗauke da wa'annan siffofi da wannan kafin take ɗauke da su. Sai ya ce wa idza aratta idaha hadha, in kuma kana son karin bayani, Ibnu Qayyim yake faɗa, in kana son karin bayani ya ce fata'ammal mashtamalat alaihi sad. Mu koma ga suratu sad, ita kuma min al-khusumat al-muta'addida, husuma da aka bayyana a cikin suran, ita ta sa ko su suka sa aka sanyawa wannan suran sad ɗin, saboda kalima ta husuma tana da harfi na sadu.
Aka ɗauki wannan harfi na sadu aka kira wannan sura da sadu kenan, ma'ana daga husuma aka ɗauke ta. Sai ya ce awwaluha husumatul kuffari ma'an nabiyyi, summa ikhtisamul mala'i al-a'la, summa ikhtisamul malakaini inda Dawud, wa takhasumi ahli an-nari, wa ikhtisamul mala'i al-a'la fil ilmi wad darajati, wa mukhasamatu iblis wa i'tiraduhu ala rabbih fil amri bis sujudi li adama, wa mukhasamatuhu thaniyan fi sha'ni banihi, wa halifihi la yughwiyannahum illa al mukhlisina. Falyata'ammal al-labib. Sai a ƙarshe ce mai hankali ya lura, hal yaliqu bi hadhihi surati ghayru qaf ghayru sad? Shin ya dace da akwai wata harfi da ya dace da wannan suran face sad din? Wa bi surati qaf ghayru harfiha, akwai wani harfi da ta dace da wannan suratu qaf face a ce mata suratu qaf? Sai ya ce fa hadhihi qatratun min bahri ba'd asrari hadhihi al-huruf. Wannan kaɗan ne daga cikin asiraran da wa'annan harfofin suke ɗauke da su. To muna da bayani da su. Yawwa, sai yanzu kuma yana ƙoƙarin ya ba wa maganan malaminsa nasara. Ina ga za mu tsaya a nan, za mu bar su zuwa gobe, zuwa ranar Juma'a na gaba, sabida bayanan suna da yawa kuma gashi lokaci ya tafi, mu ma muna da mura, ba za mu iya ci gaba da bayanin ba. Insha Allah in Allah ya kai mu rana ya yau za mu ci gaba da bayanin. Allah ya sa mu dace. To yanzu wannan dai yana nuna mana, wannan yana nuna mana yanayin fassarar da suke wa Alkur'ani mai girma gaskiya yana da haɗari ƙwarai da gaske. Saboda me? Saboda su duk lokacin da sun tashi sai su ce muku muna bin fahimtar magabata gurin fassara Alkur'ani, ko kuma muna bin fahimtar magabata gurin fassara hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To su magabatan nasu da suke faɗa, in su wa'annan suke nufi, gaskiya akwai alaman tambaya. In kuma magabata na farkon ne ake nufi, to magabata na farko dai ba su san da wa'annan tafsiran da suke wa Alkur'ani ba. Yanzu a cikin wayannan bayanan za mu fahimci cewa duk abin da dai suka faɗa babu wani malami da ya riga su cikin malaman musulunci, na farko kenan. Na biyu kuma, wannan fassarar da aka yi wa Alkur'ani yanzu, ya za ka zaci in ka faɗa wa mutane cewa ma'aiki ya faɗi kaza kuma alhali ka san ƙarya kake yi? Ma'aiki ce me? Man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Sun san cewa wannan abubuwan da suke faɗa ma'aiki bai faɗe shi ba, sahabbai ba san shi ba. To in ko haka ne, to ƙarya suka yi wa ma'aiki ko kuma ƙarya suka yi wa Allah madaukakin sarki. To me yasa sakamakon wanda yayi wa Allah ƙarya? Wa man azlamu mimman iftara ala Allah al-kadhiba wa huwa yud'a ila al-islam. Don haka ire-iren abubuwan nan da ake fassara su, wa'anda sahabbai da kansu su kansu sun tabbatar cewa Allah kaɗai ya kaɗaita da sanin ma'anoninsu, to ka gani ire-iren fassarar nan zai kai mutum ga kafirci. Amma ba za mu ce musu ga hukuncin da ya dace da su ba, face abin da za mu ce shine ina madogarar wannan fassara. Ba mu ce musu hadisai ba, ba mu tambaye su hadisai ba, dan ba za su iya ba, dama su ma sun san cewa babu, inda akwai za su kawo. Kuma ba za mu ce musu daga maganganun magabata ba, dan su kansu sun san a gurin su kawai ma'anan nan take. To yanzu kai a ɗauki aya ta Qur'ani a ce kul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafrahu, a fassara shi da nufin ayi farin ciki da zuwan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ka bi ka ta da jijiyar wuya kace ba haka ake nufi da wannan aya, ba haka ake nufi da wannan ayan ba. Kana ƙoƙarin ka ƙaryata malamai da suka dogara da wa'yansu hadisai suka kafa hujjar yin maulidi, duk da cewa sun tabbatar maka cewa istinbati suka yi, kuma su ahrar ne, su suna da hakkin su yi istinbati kuma sun isa wannan matsayin suka yi wannan.